Sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da Fatima Mai Zogale ta shilla a jirgi zuwa birnin tarayya Abuja, wata kotu a Bauchi ta tura wani ƙato da ya yi shigar mata a matsayin Fatima Mai Zogalen zuwa gidan gyaran hali. Ana ci gaba da alhinin rasuwar ɗaliban nan da wani kwale-kwale ya nutse da su a dam ɗin garin Ɗanbatta. Za ku ji yadda wani mai shago ya sace wata yarinya tare da ɓoye ta a cikin firinji. Da yake yau Laraba ce, muna tafa da fanninmu na kaito wanda shi ne zai zame mana cikamakin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Samira Sa'ad Zakirai ke muku sallama tare da farin cikin sake kasancewa da ku a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. A yau za mu yaye labulen shirin ne da wani batu mai ban tausayi na ɗaliban kwalejin aikin noma ta Audu Bako, wato Thomas da ke garin Ɗanbatta, da wasu ɗalibai biyu suka rasa ransu a wani haɗarin jirgin ruwa da ya ritsa da su a jiya. Lamarin dai ya faru ne a Talatar nan yayin da ake tsaka da bikin ƙaddamar da sabbin ɗalibai masu shigowa kwalejin da kuma yaye wasu, wato matriculation. Ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta da lamarin ya faru a kan idonsa, ya shaida a filin Inda Ranka cewar ɗaliban da wannan haɗari ya ritsa da su tsaffin ɗalibai ne, kuma sun je bakin ruwa shan iska ne, daga bisani sai suka buƙaci su shiga cikin kwale-kwalen wanda sun san matuƙin da ya dawo da su, kuma a hanyar dawowar ne mai afkuwa ta afku.
Jiya rana ce da aka ware ta domin a yi matriculation na sababbin ɗalibai. Saboda su tsofaffin ɗalibai ne, saboda haka suka je bakin ruwa don su ɗan zagaya haka. Bayan sun gama abin da suke a bakin ruwan haka sun taho, sai suka haɗu da mai kwale-kwale wanda ya kasance haka suna da alaƙa ta abota. Suka gaisa da shi, bayan sun gaisa da shi suka nemi da ya ɗauko su. To bayan ya ɗauko su ne sun taho kuma sai Allah ya jarabce su da yin accident a cikin wannan kwale-kwale.
To dangane da wannan batu ne muka ji ta bakin hukumar wannan makaranta ta Audu Bako wato Thomas, ta bakin shugaban makarantar Profesa Muhammad Wailari, wanda ya tabbatar mana da faruwar wannan ibtila'i.
To, wannan ibtila'i ya faru jiya da safe, ɗalibanmu sun je wata gona suna dawowa sai suka bi ta gefen madatsar ruwa ta Thomas. To, a lokacin da suke wucewa sai suka ga wani wanda wani idon sani yana tuka kwale-kwale. Suka shiga, to suna cikin tafiya Allah da ikonsa sun je tsakiyar ruwan, iska ta taso, kwale-kwalen nan ya kife.
Kazalika shugaban ya yi kira da babbar murya tare da jan hankali ga dukkanin ɗaliban jihar Kano waɗanda makarantunsu ke kusa da ruwa da su kiyaye zuwa bakin ruwa ko kuma shiga cikin kwale-kwale ba tare da ƙwaƙƙwaran dalili ba.
Dukkan makarantun da suke kusa da madatsar ruwa na so in yi kira ga ɗalibai da su tabbatar cewa sun kiyaye wato zuwa irin waɗannan wurare ko zuwa bakin ruwa da niyyar wanka ko kuma da niyyar hawa kwale-kwale, saboda wannan abu ne mai haɗarin gaske. Su kansu ɗaliban makarantar mu lallai za mu zauna ma da su zama na musamman domin mu karanta musu haɗarin da yake tattare da zuwa bakin ruwan nan.
To da fatan Allah ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Daga batun mutuwar ɗaliban kwalejin Thomas yanzu kuma shirin zai duba kan halin da ma'aikatan ƙasar nan ke ciki, inda aka jiyo gwamnatin tarayya ta ce ta yi wa ma'aikatan ƙarin albashi da kimanin kaso 25 cikin 100 zuwa kaso 35 cikin 100. Hakan na zuwa ne a daidai lokacin da ake bikin ranar ma'aikata ta duniya a wannan rana. Shin ko yaya ma'aikatan suka ji da wannan albishir na ƙarin albashi daga shugaban ƙasa?
Ni babban farin ciki na da zan bayyana a wannan rana shine rana ce ta ma'aikata wacce ake ba su dama su faɗi ra'ayinsu da irin matsalolin da suke damun su. Babban farin ciki na shine da za a tantauna akan mahimman hujjoji da za a kyautatawa ma'aikata a rayuwarsu domin ci gaba a gurarensu na aiki na daban-daban da kuma samun ƙarin promotion domin kyautata walwalar rayuwar ma'aikata.
Kiran mu ga gwamnati, gaskiya yana da kyau gwamnati ta kalli halin da al'umma suke ciki.
Muna kira da gwamnati da ta yi ƙoƙari dukan wani haƙƙi na ma'aikata da ta sauke mana.
A nasa ɓangaren shugaban ƙwadago reshen jihar Kano Comrade Kabiru Inuwa ya ce za su ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki matuƙar gwamnatin ta gagara cika wannan alkawari da ta ɗauka.
Shi ma takwaransa na ƙungiyar ma'aikata ta TUC, Comrade Mubaraka Yarima, ya bayyana albashin da suka ƙayyade wa ma'aikata.
Ba zan iya gaya miki adadin kuɗin da muke so ba kai tsaye. Abu ne wanda ake zama ake centralizing ɗin shi ga duk faɗin Najeriya, sai an zo za a agree akan value guda ɗaya. To wannan 615,000 shine dai muke nema, kuma muna tunanin gwamnati za ta duba yanayi na rayuwa da mutane suka shiga.
Abin da ya jira a gani shine lokaci da kuma ƙarin da kowane ma'aikaci ke burin samu don ya sauya rayuwarsa. To sai dai a daidai lokacin da ake batun ƙarin mafi ƙarancin albashin ga ma'aikatan ƙasar nan, su kuwa wasu ma'aikatan lafiya a matakin farko a nan jihar Kano kokawa suka yi, inda suka ce shekarar su ɗai-ɗai-ɗai har 10 suna hidimta wa fannin lafiya, amma har yanzu albashin da ake biyan su tun na lokacin da aka ɗauke su aiki ne. Har yanzu babu ƙarin ko sisin kwabo da aka musu, har ma suka nemi ɗaukin gwamnatin Kano da ta duba Allah ta shige musu gaba.
Mai girma gwamna ya duba mu akan halin da muke ciki. Daga cikin mu akwai waɗanda aka ɗauka sama da shekara 9. Abin da ake ɗaukan su na albashi tun farko matakin farko zuwa yau har yau shi ake biyan su. Shine muke neman mai girma gwamna da ya taimaka mai adalci ya duba mu, saboda mafi yawa in mun magana sai a ce gwamna bai ba da approval a sa mana ba.
Muna roƙonka mai girma gwamna, a matsayinka na adali wanda ka san yanayin rayuwa, ka taimaka mana akan wannan promotion ɗin da muke buƙata.
To da fatan saƙon ya isa. Wata kotun shari'ar Musulunci a jihar Bauchi ta aike da wani matashi da ke amfani da sunan Fatima Mai Zogale zuwa gidan gyaran hali da tarbiyya har tsawon kwanaki 30 kafin a yanke masa hukunci. Ana zargin matashin da amfani da sunan Fatima Mai Zogale, wadda mawaƙi Rarara ya waƙe, yana damfarar samari, inda suke ɗaukarsa zuwa otal-otal ko wani gurin shaƙatawa domin a yi lalata da shi a matsayin mace ko kuma Fatima Mai Zogale. Da yake gabatar da ƙarar a gaban kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 a birnin Bauchi, ɗan sanda mai gabatar da ƙara Muhammad Yahuza ya ce a ranar 20 ga watan 4 da misalin ƙarfe 9 na dare, wani mai suna Bello Muhammad mazaunin unguwar Rafin Makaranta ya kai rahoton ofishin 'yan sanda kan cewar wani Kabiru Ibrahim ɗan kimanin shekaru 18 mazaunin unguwar Tudun Salmanu a birnin Bauchi ya yi shigar mata tare da yaudararsa. Inda shi kuma mai ƙara ya ɗauki Kabiru Ibrahim a matsayin Fatima Mai Zogale da niyyar za su je su yi lalata. Kawai sai da suka isa ɗakinsa sai ya ga namiji ne ɗan uwansa. Ko da kotun ta tuntuɓi matashin bai tsaya wata wata ba, ya amsa laifinsa bayan da ɗan sanda ya gama karanta tuhumar da ake masa. Alƙalin kotun mai shari'a Malam Ibrahim Jiba ya ce tunda wanda ake zargi ya amsa laifinsa, kotun ta ɗaga sauraron shari'ar zuwa ranar 30 ga watan da muke ciki don nazari kan hukuncin da za a yi masa. Wakilin Musulman Ibrahim Maduba ya rawaito cewar alƙalin kotun ya bayar da umarni ga jami'an gidan gyaran hali da tarbiyya da su wuce da matashin zuwa gidan maza su ajiye shi har ranar da za a dawo zaman kotu. To wannan kenan. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuwa shirin zai ɗora da wata dambarwa da ta ƙici ta ƙi cinyewa tsakanin wata mata da ta maka ƙawarta a gaban kotun majistare sakamakon zarginta da ɓata wa mahaifiyarta da 'yan uwanta suna. Tun a Talatar nan ne dai matar mai suna Murja Aliyu Waziri ta gurfana a gaban kotun majistare mai lamba 62 da ke zamanta a Haji Camp ƙarƙashin jagorancin Hajiya Sakina Aminu bisa ƙunshin tuhumar ɓata suna. Tun da fari dai, Hauwa Sulamarke ce ta kai ƙarar Murja Aliyu Waziri, inda take zargin ta yi amfani da kafar sadarwar zamani ta ci zarafin mahaifiyarta da 'yan uwanta, hakan ne ma ya sa ta ƙararta. Dama dai a kwanakin baya, ita wadda aka yi ƙara wato Murja, ta yi ƙarar Hauwa Marke a kotun shari'ar Musulunci ta Sharaɗa, inda ta yi ƙarar ta ɓata mata suna. A zaman kotun ne bayan da aka karanto mata tuhumar sai ta musanta. Kotun kuma ta sanya ta a hannun beli inda za ta kawo mijinta ko sirikinta da kuma limamin unguwarsu. Har ma kotun kuma ta sanya ranar 20 ga watan da muke ciki domin sake gabatar da ita. Bayan fitowa daga kotun ne wakilinmu na kotu Aminu Abdu Baka Noma ya zanta da Hauwa Marke, ga kuma abin da take cewa.
Kotu ta zartar da cewa ta ba da ita beli tunda dama is bailable offense, ƙarƙashin sharɗan ta kawo mijinta wanda take aure yanzu ko wani sirikinta da kuma limamin masallacin Juma'a unguwar da take. Ina so a tsaya a yi min adalci, a yi mana iyaka ƙarfafa da ita, saboda shekara 8 da suka wuce an mana iyaka da ita.
To wannan kenan. Can kuwa daga babbar kotun shari'ar Musulunci ta Hausawa filin hoki, 'yan sanda ne suka gurfanar da biyu daga cikin matasan nan da ake zargi da datsewa wani ɗan bijilanti hannu. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin.
A jiya ne da 'yan sanda suka gurfanar da Muhammad Khalid, wanda aka fi sani Dan Mamuda, da ke unguwar kan Karofi, da Umar Abdulaziz a babbar kotun shari'a Musulunci ta Hausawa filin hoki, ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Abdullahi Halluru, ɗauke da takardar tuhume-tuhume, wato haɗin baki domin aikata laifi da yunƙurin kisan kai da sandin samar da rauni da fashi da makami da ɓarna da kuma tada hankalin jama'a. Mai gabatar da ƙara, Barista Awal Sani Ɗandago, ya karanto musu kunshin tuhume-tuhumar, kuma bayan karanto musu dukkaninsu sun musanta. Mai gabatar da ƙara ya roƙi kotu ta ba su wata rana domin ya duba binciken 'yan sanda. Kotun kuma ta sanya ranar 15 ga wannan watan domin sake gabatar da su. An kuma aike da su zuwa gidan gyaran hali. Ana da zargin su da sarewa Abdullahi Yusuf kan Karofi hannu yayin da suka kammala sintirin tsaro a unguwar kan Karofin. Kuma dama wata majiya ta ce shi Dan Mamuda yana cikin waɗanda aka yanke hukunci, kuma gwamnatin baya ta yi masa afuwa. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya zanta da wanda aka yanke wa hannu, ya yi kuma ƙarin bayani kamar haka.
To abin da ya ba daɗin ji, sannan kuma ba daɗin aikatawa, amma ya za ka yin ƙaddara ta same ka.
Na.
Hakan ina yi ba wani abin da na fasa, kawai dai sai dai idan na zo yin wani abu wanda zan yi da hannu biyu zan ji ba daɗi. Ina roƙon kotu da ta hukunta wannan bawan Allah.
To a gaida Baka Noma. To a yayin da aka gurfanar da waɗancan matasa, shi kuwa wani mai shago sace wata yarinya yayi tare da ɓoye ta cikin firinji. Don jin yadda ta kaya, ga Zainab Abdulkarim Ƙofar na isa da ci gaban labarin.
Wani wanda ake zargin ɓarawon mutane ne ya sace wata yarinya 'yar shekara 10 da ya ɓoye ta a cikin firinji a shagonsa da ke jihar Kaduna. Rundunar 'yan sanda a jihar ta ce jami'anta sun kama wanda ake zargi da sace yarinyar. ASP Mansur Hassan ya shaidawa Kamfanin Dillancin Labaran Najeriya (NAN) ranar Talata cewa mahaifiyar yarinyar ta kai wa 'yan sanda rahoto cewa a ranar 26 ga watan Afrilu da misalin ƙarfe 1 na rana, wani mai shago da ke unguwarsu ya sace 'yarta mai shekaru 10 mai suna Hanifa a lokacin da ta je shagonsa, amma bayan an gayyace shi ya musanta ganin Hanifa ko sanin inda take, sannan ya koma shagonsa. Bayan nan ne ya rufe bakinta da hijabi, sannan ya sanya ta cikin firinji ya kulle ta a ciki da kwaɗo. Bayan dawowarsa ne samarin yankin suka dage da cewa sai sun bincike shagon. Suna cikin binciken ne kuma suka gano Hanifa a kulle a cikin firinjin. Zuwa yanzu dai wanda ake zargi yana hannu, kuma ana ci gaba da bincike domin gano dalilin aikata wannan mummunan aiki.
Ai dama mai rabon ganin baɗi, ko ana dakawa a turmi sai ya kai. Babban kwamandan Hisba Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya gargaɗi kwamandojinsa na ƙananan hukumomi da su daina korar ma'aikatan Hisba babu gaira babu dalili. Babban kwamandan ya yi wannan gargaɗi ne a lokacin da yake taro da kwamandoji na ƙananan hukumomi 44 yau. Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya nuna ɓacin ransa akan yadda kwamandoji suke korar 'yan Hisba tare da ɗauka ko kuma ƙara matsayi ko ragewa da ya ce ba huruminsu ba ne, kuma yin hakan saɓawa dokar da ta kafa hukumar ne. Malamin ya ce duk wani kwamanda da ya san ya kori 'yan Hisba ko ya riƙe musu kuɗi ya gaggauta zuwa ya warware, sannan ya dawo da mutanen da ya san ya kora kan aikinsu. A gaida malam. Yanzu kuwa lokaci yayi da zan sada ku da Zinnira Garba Baban Ladi a fanninmu na Kaico.
Ina da yara guda bakwai wanda mahaifinsu ya rasu tun suna ƙanana. Cikinsu akwai autana wanda na shagwaɓa shi. Baya jin magana tun yana ɗan yaro, ya raina kowa a cikin 'yan uwansa. Ko laifi ya yi musu suna ji suna gani, sai dai su haƙura saboda gudun ɓacin raina. A kwana a tashi yaro ya zama ɗan shaye-shaye, yaro ya zama ɗan shaye-shaye da harkar daba. Ya addabi mutane, duk sanda 'yan sanda suka kama shi sai na tirsasa wa 'yan uwansa sai sun fito da shi. A irin wannan rayuwa da yake ne wata rana rikicin daba ya barke a tsakaninsu, kuma sanadiyar wannan rikici ne aka daba mishi wuƙa a ƙirji har ta kai ya rasa ransa. Na yi kuka kamar raina zai fita, kuma na yi nadamar mugun gatan da na nuna masa, domin a dalilin haka ne har ta kai ya lalace. Da fatan wannan zai zama darasi ga iyayen da suke nuna 'ya'yansu gata mara amfani.
To ai dama gani ga wane ya isa wane tsoron Allah.
Yanzu kuma za mu je fanninmu na neman taimako, inda za mu fara da takardar wata ɗaliba mai suna Khadija Sani Aliyu da ke karatu a kwalejin FCE da take neman kuɗin registration naira 40,900. Sai kuma takardar wata ƙanƙanuwar yarinya mai larurar idanu, har ma asibitin Murtala suka buƙaci naira 10,000 domin a siya mata magunguna. Sai kuma takardar wani matashi mai suna Mustapha Muhammad wanda za a yi wa aiki a asibitin Murtala da ake buƙatar naira 55,000. Dukkaninsu suka ce ba su da halin waɗannan kuɗaɗe. To da fatan al'umma za a haɗu a taimaka. Duka-duka a nan filin na Inda Ranka zai ɗisa aya. A madadin jagora Nasiru Salisu Zango sai abokanan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Bashir Sharfaɗi, da Zannira Garba Baban Ladi da Yusuf Ali Abdallah har ma da Zainab Aminu Bakuri. Sai Bashir Sharfaɗi. Abdulrahman Ado Baba da Abdulrahman Hamisu na Madina suka sada ni da ku. Samira Sa'ad Zakirai da na gabatar duka ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.